Masu sauraron mu sallama da fatan kuma ana cikin ƙoshin lafiya. Hassan barka ne ke muku lalebar habin a cikin shirin namu na wannan yammacin. To jerin shirye-shiryen da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan Abdullahi Salihu Usman Katsina ya fara da karanta mana labaran duniya.
To da farko ga muhimman kanin su. Majalisar Tarayyar Rasha ta bayyana kwamandan dakarun Wagner a matsayin babban mace amanar ƙasa. Iran ta bayyana goyon bayanta ga matakan kiyaye doka da oda a ƙasar Rasha. Ofishin kula da basussuka a Najeriya ya ce jimillar bashin da ake bin ƙasar a halin yanzu ya tasamma naira tiriliyan 50. Yanzu kuma ga labaran da ke dake. Mataimakin shugaban kwamitin tsaro na Majalisar Tarayyar Rasha, Sergei Muradov, ya tabbatar da cewa kwamandan dakarun Wagner abin da ya yi salo ne irin na Janar Andrei Vlasov, wanda ya ce amanar Tarayyar Soviet kuma ya yi aiki a ɓangaren sojojin Nazi na Jamus. Ya rubuta a shafin sana Telegram cewa idan wani mutum ko kuma jami'i aka ba shi wani aiki na kishin ƙasa, to hakan yana matsayin amana da aka ɗora alhaki a kansa, sannan kuma juya baya akan wannan yana matsayin cin amanar ƙasa. Ya bayyana cewa abin da Andrei Vlasov ya yi a lokacin yaƙin duniya na ɗaya yana matsayin babbar cin amana da aka yi wa Tarayyar Soviet, kuma a halin yanzu abin da babban kwamandan dakarun Wagner ya yi yana daidai da abin da Andre ɗin ya yi. Ya ce babu wani abu wanda zai hana sojojin Tarayyar Rasha su ci gaba da gudanar da aikin su a ƙasar Ukraine, domin hakan yana matsayin kare ƙasar Rasha ne daga duk wata barazana da take fuskanta daga makiya. Sannan kuma ya bayyana cewa daga wannan lokaci za a ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin tabbatar da cewa an kiyaye doka da oda da kuma kaucewa duk wata barazana ta faruwar su ayyukan ta'addanci a cikin ƙasar ta Rasha bayan tawayen da babban kwamandan dakarun Wagner ya yi. A nata ɓangaren, gwamnatin Iran ta nuna cikakken goyon bayanta ga matakai na kiyaye doka da oda a ƙasar Rasha, tare da ƙyan amincewa da wani abu wanda zai kawo matsala ga tsarin gudanarwa ko haifar da matsalar cikin gida a ƙasar ta Rasha. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran Nasir Kan'ani ne ya bayyana hakan a yau a lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai a birnin Tehran, inda ya shaida cewa abin da yake faruwa a Rasha lamari ne na cikin gida, amma kuma a lokaci guda Iran tana goyon bayan duk wani mataki na tabbatar da doka da oda da kiyaye tsari na gwamnati da kuma kundin tsarin mulkin ƙasar. Wannan yana zuwa ne dai biyo bayan shelanta tawaye da kwamandan dakaran na Wagner ya yi, inda ya ce a daren jiya jiragen yaƙin Rasha sun kai masu hari a cikin Ukraine, yayin da dakaran Rasha suka musanta hakan. A nasa ɓangaren, shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya bayyana cikakken goyon bayan ƙasarsa ga gwamnatin ƙasar Rasha akan wannan batu. Prime Ministan ƙasar India Narendra Modi ya isa ƙasar Masar a yau domin gudanar da wata ziyara aiki bisa gayyatar shugaban ƙasar Abdul Fattah Sisi, inda Prime Ministan ƙasar Masar Mustapha Abdullahi ya tarbe shi a filin sauka da tashin jiragen sama na birnin Alkahira. Ziyarar ta kwanaki biyu da Prime Ministan India Narendra Modi ya fara a ƙasar ta Masar ita ce irin ta farko da ya kai Masar tun bayan hawansa mulki a shekara ta 2014. A yayin ziyarar tasa, Modi ya shirya ganawa da wasu manyan jami'an gwamnatin ƙasar Masar, kuma zai gana da wasu manyan jami'ai a ɓangaren gudanarwa da hakan ya hada da shugaba Abdul Fattah Sisi da kuma wasu daga cikin al'ummomin India mazauna birnin Alkahira. Tun farko dai firaministan ƙasar ta India ya bayyana farin cikinsa da ziyarar da kai a ƙasar Masar, wanda ya bayyana cewa ƙasa ce mai ɗimbin tarihi wanda suke da kyakkyawar alaƙa da ita ta fuskoki daban-daban. To jama'a masu saurare, kada sha'afa, labaran suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. Ofishin kula da basussuka na tarayyar Najeriya DMO ya ce jimillar bashin da ake bin Najeriya a halin yanzu ya kai dala Amurka biliyan 300.3, kwatankwacin naira tiriliyan 49.8. DMO Ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa wadda ya fitar a ranar jiya Juma'a. Sanarwar ta ce ya zuwa ƙarshen watan Maris, jimilar basukan da ake biyan tarayyar Najeriya ɗin, waɗanda suka hada da na gida da kuma na ƙetare, da kuma gwamnatin tarayya da na jihohi 36 da kuma birnin tarayya Abuja, da kai naira tiriliyan 49.8, amma adadin bai ƙunshi naira tiriliyan 22.7 da CBN ke bin gwamnatin tarayyar Najeriya ba. Ta wani batun a tare ta Najeriya, ƙungiyar kwadago ta NLC ta ki amincewa da shan da ake yi na ƙara kuɗin wutar lantarki da kaso 40 cikin 100 nan da 1 ga watan Yulin shekarar 2023 da muke ciki. A sanarwar da ya fitar yau a Abuja, Comrade Ajaero ya ce shirin ya nuna halin ko in kula na rayuwar talakawan Najeriya. Hukumar kula da farashin wutar lantarki ta ce ta amince da ƙarin kuɗin saboda tashin farashin man fetur da kuma karyewar darajar naira. Sai dai shugaban na NLC ya buƙaci gwamnati da ta hana wannan ƙarin kuɗin wutar lantarki. A cewarsa, dole ne a yi la'akari da adadin wutar lantarki da kamfanonin rarraba wutar lantarkin ke kawowa, kuma ƙarfin aljihun masu amfani da wutar lantarki a wurin biyan waɗannan kuɗaɗe. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.